الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sai mun samu daga
الحمد لله، muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana.
Ciko. Sa abun kunne ba.
Yau muna 4 ga watan Rabiul Awwal shekara 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan 9 shekara 2022.
Haka ne da kun.
Ga mu a wannan masallaci na Juma'a na Kwamishinar Juma'a Mosque na Bakar. Yau maudu'i da za mu yi magana a kai shi ne kaifa tuzakkil mizanaka, yaya za ka nauye ma'auninka? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana: fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man thaqulat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gano mana cikin Alƙur'ani cewa ranar tashi alkiyama za a auna ma'aunin bawa, duk abin da ka aikata, imma khairan wa imma sharran, za a auna shi a sikeli, ko min karancinsa ko min yawansa, ko dai ayyukanka na ƙwarai su yawa ko kuma ainihin miyagun ayyukan ka su yawa. To za a auna a gani wanne ne ya fi yawa. Shi da Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana: fa amma man thaqulat mawazinu, amma wanda ma'auninsa suka yi nauyi, fa huwa fi 'ishatin radiya, to wannan bawan Allah din yana cikin rayuwa yardadda. Fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya, wata aya qutufuha daniya. Allah ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wa amma man thaqulat mawazinuhu, amma wanda ma'auninsa suka yi tabbata fa ummuhu hawiya, wanda ita ce hawiya. Wa ma adraka ma hiya narun hamiya, wuta ce mai tsananin wuta. Dan uwa, a nan ne aiki aiki gobe aka sakamako, a tattaro aikinka, a auna shi a scale ɗinsa, a gani shin ya yi nauyin da ya kamata ka tsallake zuwa gidan aljanna. A'a, idan bai yi ba, to za a auna dama scale da biyu, akwai na ayyuka na alkhairi, akwai kuma na ayyuka na sharri. Amma wanda ma'aunan suka yi sakwa-sakwa, aka auna scale ɗinsa, aka ga bai kai mizanin da ya kamata ka shiga gidan aljanna ba, to kai ma ka san dama gidan nan a lahira gida biyu ne: wa imma janna wa imma fi sa'ir, fariqun fil jannati wa fariqun fil sa'ir. Ko wasu ɓangare suna cikin gidan aljanna, Allah ya samu na cikin su, wa fariqun fi sa'ir, wasu kuma suna cikin gidan wuta, Allah ya tsare mu. To dan uwa, ke ƙoƙari, akwai ayyuka na gargari wayanda zaka ƙoƙari ka aikata su, wayanda za su nauye ma'auninka. Mai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce game da ayoyi akan auna ma'auni: wa nad'u al-mawazin al-qist yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a. Za mu aje ma'auni, wa nad'u al-mawazin na adalci yawm al-qiyamah, ƙarshen kiyama, fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci wata ne da wani abu ba. Wa in kana mithqala habatin min khardal, ko da ta kasance wannan aikin naka ƙwayar komayya ne, fata kun fi sakarati, ta kasance a cikin wani falalar daji, aw fil samawati aw fil ardi, mai Allah ya ce ya'ti bi Allah, Allah zai zo da ita. Kar kana ganin shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamr, ku ji tsoron wuta ko da da tsagin da biyu. Ba mamaki shi ne da dalilin ka shiga gidan aljanna. Ayyuka na gargari wanda za su sa a auna ma'auninka ka samu shiga gidan aljanna ta dalilin wayannan ayyuka na gargari suna da yawa. Kaga ka zauna kana subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi azim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kalimatani, kalmomin nan guda biyu, khafifatani al lisan,
Masu nauyin, masu sauƙin faɗi ne a harshe. Thaqilatan fil mizan, masu nauyi ne a cikin ma'auni. Kaji an yi maganar ma'auni da za a auna yi kanka. Habibatan ila Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala ne rahma da su. Amma sai ka ga mutum baya da lokacin da zai zauna yana tasbihi, yana istighfari, yana hamdala tahmidi, yana haukala la hawla wala quwwata illa billah. Ka zauna ka ce la hawla wala quwwata illa kanzun min kunuzil janna, taska ne daga cikin wani rana ka ce da ke ne ka dasa ma kanka wata bishiya ne daga gidan aljanna, gidan aljanna. Amma ba ka da lokacin da ba, amma kana da lokacin da za ka bata awa 3 kana social media, awa 3 kana kaza, kana kalle-kalle, awa 3 kana sauraron labarai, ka bata awa kaza kana saurare, ka gama sauraron nan ƙasashen waje, kana ka komo na Najeriya, wanda za wannan ba abin da zai amfane ka, ka bata lokacin ka ne. Don kuwa ka zauna kana waɗannan tasbihi da hamdala ɗin nan, kai karatun Alƙur'ani. To yau ɗin nan muna ranar Juma'a, Juma'a ce babbar rana, ana so ka karanta suratul Kahfi. Wani Qur'anin ma ga baki ɗayansa rabon da ya ɗauko Qur'ani ya karanta malam tun Ramadan. Da awa 3 nan da kake warewa, da ka ware su wajen karatun Alƙur'ani maimakon social media ko abu kaza, da za a nuna maka ladan da za ka samu da yaya ne. Kai ka zo masallaci ma da wuri ranar Juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya wanka, ya wankan Juma'a, ya sammako zuwa masallacin Juma'a, ya yi tafiya da kafarsa, ya taka wa masha, ya taka da kafarsa, bai hawa abin hawa ba, ya zo ya zo kusa da liman, ya saurari huɗuba, walan yalka, kuma bai yi wasa ba. To ɗan uwa, aka ce kamar aikinsa ya yi daidai kamar wanda ya ayyuka na ƙwarai ne na shekara ɗaya, da ladan azumi, da ladan sallah, da ladan waye, duka na shekara ɗaya na yau ɗin nan kawai. Wanda kuma yusaqqil mizanaka, za a auna su a cikin kyawun ayyuka. Amma za ka ga mutum ba zai zo da wurin ba, kaga wannan aiki na shekara ɗaya a cikin lokaci kaɗan, amma kai ba ka da lokacin da za ka zo ka gabatar da ibadar Allah. Yau inda an ce kuɗi ake rabawa, malam, wannan garaɓasan da na faɗa na hadisin da na manzo sallallahu alaihi wa sallam, wallahi da wani tun da asuba zai zo ya san cewa a rana ɗaya zai samu garaɓasan abin da zai ci na shekara. Misali a ce kuɗi ne za ka samu, ka san bajet ɗinka miliyan 2 ne ko miliyan 3 ne na shekara, miliyan 5 ne ko miliyan 10 ne, ka san za ka same ta yau ɗin nan tabbas. Inna wa'adallahi haqq, alƙawarin Allah kuma gaskiya ne, in ya ce zai baka abu kaza tabbas zai baka. Wallahi ba za ka jira sai liman ya hau minbari sannan za ka zo ka ce za ka zo ba. Banda falalan cewa wanda ya zo sa'a ta farko kamar ya yanka raƙumi ne ya sadaka ne. In ka zo sa'a ta biyu kamar yi kayan kasa, in ka zo sa'a ta uku kamar kayan karago, in ka zo sa'a ta huɗu kamar kayan ka ba da sadakar zakara ne, in ka zo sa'a ta biyar kamar kayan sadaka da kwai. Duk wanda wa'annan. To da kuɗin raƙumin ne za a baka 100,000 nawa kenan ko miliyan ne, da ka tabbatar cewa tana nan a sahun gaba. Kuma sahun gaba da kake gani in kai shi kai wani lada ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa da mutane sun san la abin da ke ladan da ke cikin sahun farko da sun zo ko da da rabe ne. Da kuwa ayyuka na gargari wallahi suna da yawa wanda mutum zai aikata su ya yi samu ainihin wato na ma'aunarsa su nauyi ranar tashi a kiyama. To ya kamata ka auna ma kanka, asibu anfusakum qabla an tuhasabu bal al insanu ala nafsihi basira. In an zo bincike akawun ɗinka, an kai ma ka san abin da ke cikin akawun ɗinka ko ba haka ba, to ka san abin da ka aikata. Mutum ya bal al insanu ala nafsihi basira, mutum ya fi sanin kansa, ba wanda bai san kansa ba. In kana da shi ka sani, in ma ba ka da shi ka sani. Kamar yadda in kana da kuɗi a akawun ɗinka ka sani, in baka sani ba to gwamnati ta sani, saboda komai naka yanzu an hana da bidiyon da an san kana sai dai ka ɓoye.
To shi Allah ko a ina ka koye yana da ne, in ma na alkhairi ne ko ma na sharri. Saboda haka yi ƙoƙari ka gabatar maka kanka ayyuka na gargari waɗanda za su ainihin nauye ma'aunin ka ranar tashi alkiyama. Da haka daga cikin ainihin wato addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, manzon Allah ya kasance idan ya je ya kwanta ya kishi gida zai kwanta bacci da daddare, yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nauye ya ma'auninsa, kamar yadda hadisin da Abu al-Azhar al-Anmari radiyallahu anhu ya rawaito shi ke cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai kwanta bacci da daddare yana cewa bismillah wa ba'atu jambi Allahumma ghfirli dhanbi waqta shaytani wa fukkar hari wa thaqqil mizani waj'alni fi nidal al. Ma'ana da sunanka ya Allah na kwantar da ainihin tashin kina, ya Allah ka gafarta mana zunubaina, ka ainihin kankantar da shaytan dina, ka yaye mana duk wani abin da ke damuna na matsaloli na damuwa na basussuka, sannan kuma ka nauye ya ma'auni na ranar tashi alkiyama. Dan uwa, idan ma'aunin ka suke nauyi ranar tashi alkiyama, alhamdulillah kana cikin rayuwa ya to duk wanda kaji an ce Allah ya yarda shi radiyallahu anhu wa radu anhu, to yana cikin ainihin aljanna madaukakiya. Dan uwa, to ka sani dan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa allazina ahsanu husna wa ziyada, duk wanda suka kyautata aiki to suna da kyakkyawan sakamako da kuma ƙari. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ranar tashi alkiyama wannan su ne yan aljanna. Idan yan aljanna suka shiga aljanna, mutanen gidan wuta suka shiga gidan wuta, bai kira zai kira ya ce ya ku mutanen gidan aljanna, lalle kuna da auren Allah, wurin kuna da wani alƙawari a wurin Allah, yana so ya saka muku shi. Sai ce kuma menene shi? Alam yusakir Allahu mawazinana, ashe shin Allah subhanahu wa ta'ala bai nauye ma'aunin ba? Wa yabdalla wujuhuna, sannan ya haskaka fuskokinmu kuma ya shigar da mu aljanna kuma ya tsere da mu daga gidan wuta. Sai ce Allah subhanahu wa ta'ala zai yayi shabaki, sai su dubi zuwa gare shi suka ce na rantse da ayyuki, na rantse da Allah, Allah subhanahu wa ta'ala bai ba su wani abu wanda ya fito zuwa gare shi ba fiye da ainihin dubi zuwa gare shi ranar tashi alkiyama da ya ba su dama. Wannan zai ba su dama su ji daɗi, su farin ciki, su ji sanyin ido ranar tashi alkiyama. Bayan Allah, ƙoƙari muka cewa mu aikata ayyuka na gargaɗi wanda ma'aunin mutum za ta yi nauyi, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa fa man thaqulat mawazinu, duk wanda ma'auninsa suka yi nauyi, fa ulaika humul muflihun, inna su ne masu babbar. Wa man khaffat mawazinuhu, amma wanda ma'aunansa suka yi safa-safa ba su nauyi ba, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, to wa'annan su ne wa'anda suka yi hasarar kawunan su ranar tashi alkiyama, fi jahannama khalidun, wa za su zama a cikin wutar jahannama. Allah ya kare. Bayan Allah, daga cikin al'amura na gaibi, abin da ya zama wajibi mutum ya imani da shi, kamar yadda ya zo hadisin da Umar dan Khattab ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai imani da Allah, imani shi da kai imani da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa da rana ta a ƙarshe, kai imani da aljanna da wuta da ma'auni, kai imani da gaibi bayan ainihin mutuwa. Bil ba'd, kai imani da tashi kiyama bayan mutuwa, sannan kuma kai imani da kaddara khairi ko sharri. To wajibi ne dan uwa kai imani cewa lalle akwai ma'auni za a auna. Wannan ma'auni ɗin nan ba abin da ka aikata shi za ka gani, ba ragi ba ƙari. Wa in kana mithqala habatin min khardal fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kaza ta kira ibn babu shi kakkare na aikin alkhairi, kakkare na kana ganin ai ba wani abu ne, ba ladan sallanka ko azumi ko zakka ko hajji ba, wani ba ta dalilin shi ba ne yadda ya shiga aljanna. Wani saboda mene? A'a, wani da kake gani kyawawan halaye ma zai sa ya ƙara maka ma'auni. Kyawawan halaye kamar mene? Kamar ka zama mai gaskiya, ka zama mai amana, Ka zama mai haƙuri, ka zama mai adalci, ka zama mai tausayi. Arrahimu da yarhamuhumur Rahman. Wani za ka gan shi baya sallolin nafilfili, baya azumi, baya na nafilfili, amma kuma ta dalilin wasu kyawawan halaye da yake da shi, to wallahi ta dalilin wannan zai kai darajar mai azumi, mai kwana yana azumi, mai kullum yana wuni na azumi, mai kwana yana kwana yana sallah. Wani ga ƙoƙarin ibada amma yana da miyagun halaye. Ka ji fa wani mai yana cutar da makwabci. Manzo Allah ya ce wallahi wallahi la yu'min, wallahi bai imani ba kowa ya ci. Aka ce ya manzo Allah, wane ne shi ya tabe ya yasara? Manzo Allah ya ce man la ya'manu jarahu wa yaqahu, wanda duk makwabcinsa bai amince masa saboda cutar da shi da yake yi. To ina dan uwa, kana sallah kana cutar makwabcinka? Ana so ka zama mai kyawun halaye. Da haka ibada yan uwa ba wai kawai ke ta sallah ba ne ba ka da kyawun halaye ko ina ka kawo. Sannan sadaka kuma karkare da dan aikin alkhairi. Wata ta shiga gidan aljanna saboda ruwa ta ba kare ya sha, kaga ma dabba ne ma, dabban ma ba wanda ake ci ba, ta dalilin ta shiga gidan aljanna. Sadaka karkare da shi. Allah subhanahu wataala zai da maka wannan sadakan nan naka, naira 50 ne, naira 100 ne, naira 1000 ne, kar kai tunanin a wani miliyan ya bani. To idan kai ka bani naira 100 da kyakkyawan niyya tsakaninka da Allah, to wallahi sai ta wancan mai naira 100,000 ɗin nan ko miliyan 1. Ta yaya? Kila kai Allah ya ga 200 ne kai kake da shi, ka raba biyu ka ba da. Wanda ya ba da 100,000 nan, ka san ba miliyan 1 ke da shi ba, ba kuma 200,000 ke da shi ba. Kila ya ba miliyan 10 baya, amma sai kaga ya kawo 100,000 ya ba da. In ko zai daidai da kai mai 200 ka ba da naira 100, to ya kamata ya kawo miliyan 5. Eh, an gane ko har yanzu ba gane karatu ba. To amma ina da ya kawo 10,000, Allah ya saka da alheri. Eh, yayi, Allah ya saka da alheri, amma bai ba Allah ba. Kai wani kamar yadda ake gaya ma, wayan shi kawai yana riƙe wayan miliyan 1, 500,000 waya. Banda abubuwan da wayar za ta riƙa ci tsakanin su data sai su subscription da ake yi. Amma sai ka waye gari a wata kwanan 30 ɗin nan bai ba da sadakar naira dubu ɗaya ba. Ko ga baki ɗaya babu ne su ba wanda ba su iya tara miliyan 1 sun ba da ba. Amma mutane da wasu ke riƙe da wayoyin miliyoyi. Da haka yi ƙoƙarin mu dage ayyuka na gargari waɗanda ayyukanmu za su ainihin nauye ma'auni. Allah subhanahu wa ta'ala ce duk da wanda manzo Allah su yake cewa za a auna ma'auni ran tashi alkiyama, fala wuzna, da a ce za a auna cikin sammai da kasai, da tayar wacin sammai da kasai ta wannan ma'auni ɗin nan. Ɗan uwa, ga ayyuka na gargari wanda ya kamata mutum ya ƙoƙari ya ga cewa ya aikata su. Wani lokacin ba wata likin sa yawon kiyama za ba aje ma'auni na adalci ran tashi alkiyama, fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci wata rai da wani abu ba. Wa in kana mithqala habatin, ko da ta kasance misalin bayan komayya ne, a taina biha, za mu zo da ita, wa kafa bina hasibi, mun isa masu hisabi ran tashi alkiyama. Bai Allah, wajibi ne mu dage da ayyuka na gargari saboda firgicin da bakin cikin ma'auni ranar tashi alkiyama. Da kwali karatu lalle da aka kafa wannan ma'auni ɗin nan ɗaya na bakin ciki mai girma a kan mutane na tashi alkiyama. Saboda mene? Saboda mutum zai samu ainihin bakin ciki idan ya ga cewa ma'auninsa bai dawo ba ranar tashi alkiyama. To yanzu yaya kenan? Hadisi ya tabbata da ainihin Aisha radiyallahu anha take cewa akwai wurare guda uku wanda manzo Allah take cewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan adam baya tunawa da wani a ranar nan, a ranar tashi alkiyama sai kansa. Hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa an ambaci wuta sai dai kuka, Na ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi cewa me yasa ki kuka yake Aisha? Na ce an ambaci wuta ne sai sa kuka. Shin kuna tunawa da iyalan ku ran tashi alkiyama? Za ku riƙa tunawa da iyalan ku ran tashi alkiyama? Sai manzo Allah ta ke cewa amma fi salatati mawaqif, amma a wurare guda uku, fala yadhkuru ahadun ahadan, wani bai iya tunawa da kowa, kowa nafsi nafsi yake. Wasu wurare ne wannan? Indal mizan, lokacin da za a auna ma'auni da kuwa, to a lokacin nan ba ka tunanin kowa, kai kasan sai ka an auna maka ma'auninka, ka ga cewa ya cika yadda ya kamata, ka yi fasin, za ka wuce zuwa gidan aljanna. To sannan za ka yi to yaya ma'aunin wani. Kamar yadda a makaranta in aka ce an manna result, an manna sakamakon jarabawa, naka za ka fara dubawa ka ga cewa ka samu, ka wuce, ka yi fasin. Eh, ya CGP ɗinka? Eh, ya GP ɗinka yake? Ya kai yadda ya kamata ka wuce? Ka wuce wannan, ba magana ba ka da carry over. Masha Allah, ba ka da carry over. Ɗan jami'a da ɗan higher institution ko tertiary sun san wannan. Ka ci jarabawa. Amma aka ce kana da wasu carry over, yaya dai? Akwai matsala. Ko ka gama makaranta, maimakon ana murna final year kake, shekarar ƙarshe, sai aka ce ga wasu subject ko kwasa-kwasai guda uku ko huɗu ka ba su, ka sami su fito. Akwai maganar convocation a nan? Ba maganar wani murnan ka gama jami'a. Ai kai za ka yi ta rusa kuka ne, saboda kai baka san ma matsayinka ba. Shi yasa yan aljanna a cikin suratul Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Amma wanda aka ba shi littafin shi a hannun dama, fa yaqulu, zai ce ha umqra'u kitabiya. Kana ganin ka ci jarabawa, an baka result ɗinka a hannun damanka, za ka riƙa ɗagawa kana nuna mutane. Za ce ku wasu ku ci ku sha hani'an, kuna masu daɗi. Saboda mene? Bima aslaftum fil ayyamil khaliya, saboda abin da kuka gabata a cikin kwanakin da kuka wuce. Yace inni zanantu anni mulaqin hisabiya, lalle na tabbatar da ba cewa ni na haɗu da hisabi. Wa huwa fi 'ishatin radiya, wannan bawan Allah yana cikin rayuwa ya kaza, fi jannatin aliya, yana cikin aljanna madaukakiya. Ko hadaniya, ya'yan itacen gidan aljanna suna kusa kusa, kana kwance ma za ka, kana zaune, kana kwance, kana tsaye, kana ina ne, duk abin da kake so. Wa fiha ma tashtahi al-anfus wa taladdu al-a'yun. Amma wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, amma wanda aka bashi littafin sa a hannun hagu, fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, zai mai tunani ya ce shi ba bashi littafin sa ba. Ma aghna anni maliya, dukiyarsa bata wadatar da shi da komai ba. Dan uwa, wallahi idan kana da arziki, kai ƙoƙari kai ma kanka aikin alheri. In ka ki, za ka zo kana da dama, da daman da ba za ta amfane ka da komai ba. Kuma idan mutuwar nan ta zo, bi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, tun kafin mutuwa ta zo ɗayan ku, fa yaqula rabbi, ya ce ya Allah, ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qarib, don me ba za ka jinkirta mana lokaci kusa ba, fa asaddaqa wa akun min salihin, in yi sadaka kuma in kasance daga cikin bayin Allah na ƙwarai. Ya Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah ba zai taɓa jinkirta ko tare idan ajalin ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah bai ba da labarin abin da kuka aikata. Saboda haka abin da ka aikata ne za ka kuma ka sani cewa idan ka kika yi aikin alkhairi, za ka ga dukiyarka a cikin kyawawan mizanin kyawawan ayyukan wani. Na mene? Ba lalai ba ne kai ka tara dukiya ka mutu ka bar shi, yaran ka sai maka aikin alkhairi. Ba lalle ba ne. Bashi ma kenan sun kasa biyan maka, idan za su yi maka aikin alkhairi. Kana ji ana shi kullum kana maimaitawa, mutum ya mutu ya bar miliyan 2, ana bin shi miliyan 80. An ce a fitar da miliyan 80 ɗin nan bashi da ake bin shi, suka ce ba su yarda ba, sai dai a dubu. In an yi wani kes sannan a ce yaya ne? To.
To su ne kai maka tara kuɗi, kuma za a tambaye ka min aina iktasabta hadha al-mal, sai ina ka samu wannan kuɗi, ta halal ne? Ta halal. Ta yaya aka yi ka kashe? Ta haram ka kashe ko ta halal? Kai kura da shan kuɗi ka da fashi. Ya kuma ba magana bashi ba biya maka ba da ya maka yake alkhairi. Wasu filaye da gidaje wajen guda 100. Wani cikin su ya ce da Allah fili wani wuri kara a samu a yi baban masallaci da makaranta. Suka ce kai in na raba a ba ka kai a za ka kayi ba ka ji ba. To gara kai maka. Manzo Allah sai ke cewa ba ne da mutum bai fi san dukiyar sa dukiyar magadan. Sahabbai suka ce mun fi san dukiyar mu da dukiyar magadan. Manzo Allah ce dukiyar ka shi ne abin da ka wata da ake na alkhairi. Dukiyar magadan ka kuwa shi ne abin da ka bari. Wanda ka bari kullum kowa ya za a iya tara. Kai ma baban ka ba ta mutane nawa ne baban ka tara su kamar saboda haka abin da ka shuka shi za ka yi ba ka shuka aikin alheri za ka je ka samu sakamako na Allah. Ka taimaka ma bayin Allah, tallafa ma bayin Allah miskinai da marayu. Kaman ka yi ainihin azumi, ka kwana kana sallah ne, ka kwana ka wuni kana azumi ne. Mai tallafa ma miskini ko kuma armila bazaura wanda an mijinta ya rasu ya bata da 'ya'ya, ka tallafa musu. Amma kowa rayuwa yanzu ta koma da mutum, kai ya za ka yi tara bayan ba za ka yi aiki ba kanka aikin alkhairi ba, kuma ka ban musu ne ba lallai ba ne su yi aikin alkhairi ba. An ji a zuwa yi maka ma aikin alkhairi kuma su ce wallahi su za su yi ba, da ka ga dama wanda kai maka to gara kai maka kanka kiyamul layl. An zo kotu ne an fara rarraba musu miliyan miliyan, maza miliyan 40 40, mata miliyan 20 20. A kafin a kwaso sauran, sai wani aminin babansu ya ce to kun san dai tsakanina da mahaifinku ranka daɗe yana da bayani. Aka ce bai bayani? Ya ce tsakanina da Alhaji wani marigayi akwai amana tsakanin ku, saboda haka ba wanda ya san wannan daga ni sai ce Allah yana karɓar kuɗi na waje yana karɓar waje shi, amma ina bin shi miliyan 26, amma ban da takarda ban da shaida. In sun yadda a cire wannan kuɗin, in kuma ba su yadda ba shi kenan na bar magana sai a lahira. Kowa ya shiru. Sai wani ƙaramin suke ce shi ya yadda. Aka ce alƙali ya ce ka yadda cewa yana bin baban ku, kun san wanda ya ce eh mun san aminin baban ku da dai kaɗai ke raba su. Kowa ya shiru. Aka ce ka yadda? Ya ce ya yadda. To tun da kai ne kaɗai ka yadda su ba su yadda ba, za a cire miliyan 26 ɗin a cikin naka miliyan 40. Ka yadda? Ya ce ya yadda. Saura nawa kenan? Saura 14. Ka amince? Ya ce ya amince. Kaya dai. To shi ke kun ya ce ya amince, za a cire saura 14, miliyan 14. Sai wani Alhaji ya zo kawo ƙara, sai ce ina da tambaya. Ko nan ba za a manta ba magana aka ce alƙali ya ce to wannan ba yaron Allah ya sa mishi albarka, dan Allah ne irin su ake so a samu. Ku shaida ko da bayan rasuwa na zan ba shi miliyan 100. Yanzu kuma ya zama wa'azi, da haka yanzu zan fara aikin alkhairi. Saboda haka gani ga wani ya ishi wani tsoron. Da haka wajibi ne ƙoƙari mu dage da ayyuka na gargari wanda za mu samu sakamakon tsaron tashi alƙiyama, wanda za su nauye mu na ma'aunin mu na tashi alƙiyama. Da fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya ba da mana da kuma wannan da mu gida wanda ba da lafiya Allah ba su ko ya yi aiki ba da saboda kasancewar lokaci na da اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر حوزة الدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.